Dangane da wannan gasa ta cin kofin duniya da ake yi dangane da ƙasashen da suke a nahiyar Afirka, ƙasashe ne wanda kamar za su iya taɓuka abin a zo a gani. In an duba, akwai ƙasar Masar, akwai ƙasar Algeria, akwai abin da shafi ƙasar Tunisia, akwai ƙasar Ghana, akwai ƙasar Ivory Coast, akwai ƙasar Cape da abin da ya shafi sauransu. Na manta da zakara ita kanta Senegal. To, in an lura, ƙasar Cote d'Ivoire ta samu nasara a wasan farko. Ƙasar Morocco ta riƙe ƙasar Brazil kunnen doki, sannan ita kanta ƙasar Tunisia za a iya ta sha kashi da gagarumin rinjaye, amma ƙasar Cape ta riƙe ƙasar Andalus a kunnen doki. Wannan nuna cewa ƙasashen mu na Afirka sun fara kawo ƙarfi, inda za su riƙe kamar ƙasar da take da ƙarfi a duniya, su riƙe su kunnen doki ko kuma su samu nasara a kansu. Magana ta gaskiya, a nahiyar Afirka babu kamar ƙasashen nan guda biyu, wato ƙasar Morocco da kuma ƙasar Senegal, inda ake wani abin da ya shafi wasanni da ake fafatawa. Sai dai mai ƙasar Cape tsibiri ne wanda suke mutum 500,000 ne, ko mutum miliyan 1 ba su ba. Sun je gasar, amma Najeriya da muke da mutane miliyan 230 ta gaza zuwa gasar, kuma sun je sun yi abin a zo a gani. Ina tunanin gasar cin kofin duniya tun da ta faɗaɗa ƙasashe 48, wakilanmu daga nahiyar Afirka har da ita kanta ƙasar da take a tsakiyar Afirka, Demokuraɗiyyar Congo, wanda su ma kansu za su yi abin a zo a gani. Muna ganin cewa lokaci yayi da ƙasashen Afirka za su fidda mu kunya na cewa su ma bari su gaba da taɓuka abin a zo a gani.